Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Surar da za mu karanta ita ce suratul Adiyat. Surar da Allah maɗaukaki ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam tun yana garin Makka. Da jiya mun fara bayani akan ita wannan sura. Fassarori kamar kashi biyu aka samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sahabban Annabi sun kasu kashi biyu game da fassarar al'adiyatu. Kamar Sayyidina Ali da Abdullahi bin Mas'ud, su suna cewa Allah yana rantsuwa ne da raƙumai waɗanda ake aikin hajji da su. Amma shi Abdullahi bin Abbas a fahimtarsa Allah maɗaukaki yana rantsuwa ne da doki wanda ake yaƙi saboda ɗaukaka addini da shi. Ko mun karanta hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasa mana dawakai kashi uku. Doki wanda uku ya riƙe shi yana samun lada, da kuma doki wanda ke zama sutura ga mai shi, sannan doki na uku wanda ke zama asara ga mai mallakarsa. Wato duk wanda ya riƙe wannan doki to kullum samun zunubi yake a maimakon lada. To fassara ta Abdullahi bin Abbas ita ce wadda Imam Bukhari, Allah ya kara masa rahama, ya fara gabatarwa a tafsirinsa. In ka duba kitabu tafsir cikin Sahihul Bukhari, ya fara gabatar da fassara ko fahimta ta Abdullahi bin Abbas cewa al'adiyatu ɗin nan dawakai ne na yaƙi Allah yake rantsuwa da su. Wannan fahimta kuwa da dama malamai suna sun ɗauke ta. Akwai abubuwa da dama da muke lura da su. Domin shi Qur'ani da Allah maɗaukaki ya kawo mana littafi ne wanda ya wajabta mana mu yi tadabburi, mu sa lura cikin sa. Me yasa Allah maɗaukaki ya saukar da sura guda babu wani abin da ke magana a cikin ta kawai illa akan doki, dokin nan kuma na yaƙi? Me yasa Allah maɗaukaki ya haka? Malamai suka ce dalilin kawo sura guda cikin Qur'ani yana magana game da yaƙi, doki da ake tafiya yaƙi da shi Allah yake rantsuwa da wannan doki, saboda ya kwaɗaitar da musulmai, ya nuna wa musulmai muhimmancin yaƙi domin taimakon addinin musulunci. Ba ma mutumin da ke tafiya yaƙin ba, dokin da ake yaƙin da shi Allah maɗaukaki yana rantsuwa da shi. Kuma ga fahimta ta malaman sunna irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa At-Tibyan fi Aqsam al-Qur'an yake cewa duk inda ka ga Allah ya yi rantsuwa da wani abu, to wannan abin babban abu ne a cikin halittun Allah. Duk abin da ka ji Allah ya rantse da shi, to wannan abin babba ne ƙwarai, yana da kyau ka sa lura a kai. Ya yi rantsuwa da wannan abin ne saboda ya bayyana maka muhimmancin abin. To Allah bai rantse da mai tafiya yaƙi ba, sai ya rantse da dokin da ake tafiya yaƙi da shi. To wani irin doki? Malamai suka ce wannan doki ko da na mayaƙi wanda yake tafiya yaƙi don taimakon addinin Allah, mayaƙan iri-iri ne, yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mana bayani. Akwai mutumin da ke tafiya yaƙi, amma idan yaƙi ya ƙazanta sai ya juya ya gudu. To shi wannan ba da dokinsa Allah yake rantsuwa ba. Alfaru, mutumin da ke gudun yaƙi, kada mu manta yana cikin asab'ul mubiqatu, zunubai guda bakwai da Annabi ya ƙirga, waɗanda duk musulmi ko mutumin da ya riƙe guda ɗaya, wannan mutumin ya halaka. Kuma akwai saƙon Allah, manya-manyan saƙon Allah waɗanda in mutum ya riƙe su, to hakika yana taɓewa. Sai ake cewa asab'ul mubiqatu. Duk da shi ke malaman sunna sun zauna rubutawa sai da suka kai, wasu sun kai shi yawan cewa kai 700 manyan zunubai da ake saba ma Allah maɗaukaki da su.
Wasu sun ƙirga a cikin littafansu, don haka aka yi wallafa littafai da dama, irin su Imamu Zahabi, wanda suka rubuta littafai da ake kira Al-Kaba'ir. A cikin wasu malaman sun nuna zunuban sun kai 700. Amma sahihi ga yadda Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani ya faɗa cikin Fathul Bari, ya ce al-mubiqatu ɗin nan in aka tattaro hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu suna kaiwa guda 20 ne. To amma Annabi ya taƙaita su cikin wannan hadisi muttafaqun alaihi, yana cewa ijtanibu sab'al mubiqati, ku nisanci laifuka guda bakwai waɗanda suke hallaka ɗan adam. Manzon Allah yake shirka da Allah shine na farko, mutum ya haɗa Allah da wani abu, shirka tana ɓata dukkan aiki. Na biyu sihiri, na uku kashe mutum babu dalili, na huɗu cin dukiyar maraya ga wanda aka ba shi riƙon maraya ko ɗauki dukiyarsa ya cinye, wanda ya aikata kabira, babban laifi. Na biyar cin riba, sai na shida a tawalli yawmar zahafi, mutum ya gudu ranar da yaƙi ya ƙazanta. Na bakwai shine ƙazful muhsanati, mutum ya zan ɗabi'arsa shine ya dinga ƙarya yana jingina ma mata, matan ƙwarai, yana cewa sun yi zina, ƙazafi. Waɗannan su ne sab'un mubiqatu da dama malamai su mutane, wato malamai sun yi bayani da mutane ko mutane sun san su. To abin nufi a nan shine sai daga cikin zunubi da ake saba ma Allah, wanda Allah Maɗaukaki ya saka cikin manyan manyan zunubai, ko cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai a tawalli yawm zahab, gudu ranar da yaƙi ya ƙazanta. Wannan haɗari ne babba ga rayuwar al'umma. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi cikin manyan zunubai. Akwai da dama yadda za ka gani faɗa na addini ya tashi, musulmai da ake ganin su za su tsaya su kare ‘yan uwa, su ne kan gaba wajen gudu. Da idan sun gudu ɗin nan ba wanda za a bari a baya illa mata da yara da marasa lafiya, guragu da sauransu. Waɗannan su za a karkashe a ƙirga kuma an kashe musulmai. Saboda haka gudu ranar yaƙi yake cikin miyagun laifuka. Musamman Allah Maɗaukaki ya magana a cikin Suratul Anfal ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum alladhina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Suratul Anfal Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wannan kira ga masu imani ne. Ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitum alladhina kafaru, idan faɗa ya haɗa ku da kafirai, idan faɗa ya haɗa ku da kafirai, ba daidai ba ne musulmi ya yi fatan ayyaki. La tatamannu liqa al-adu, in ji manzon Allah. Kada ku riƙa burin Allah ya haɗa ku da kafirai a yaƙi. Amma idan yaƙi ya same ku, to Allah ya ce fala tuwalluhum al-absar, kar ku juya ma kafirai baya. In yaƙi ya taho to kar ku juya musu baya. Yace wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, duk wanda ya juya ma kafirai baya a ranar da ake yaƙi, to abin da ya taho gaba na intirabun ne. Can ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya jawo wani fushi na Allah a kansa, wa ma'awahu jahannam, kuma makomar sa wutar jahannama, wa bi'sal masir, makoma ta yi ne. Allah ya tsare mu. Kaga laifi guda, laifin ka kawai ka gudu lokacin da yaki ya kazanta tsakanin musulmi da kafirai.
Mutum ya jawo ma kansa fushin Allah ko makomarsa jahannama. Kenan ko da zai mutu a wannan gudun da yake yi, bai shahada ba. Ya mutu wanda Allah madaukake yake fushi da shi kuma makomarsa jahannama. Shi ne yake cewa illa mutaharrifan liqitali, sai dai wanda ya juya baya saboda ya karkata, bi ma'ana tawajjaha ila fi'atin ukhra, ana faɗa ne sai ya karkata saboda ya tafi ga wata ƙungiya ta kafirai ɗin. Ya hangi wata runduna na zuwa, sai ya juya ya bar wannan ya doshi waccan. An yi tahayyuzan ila fi'atin, ko kuwa ya juya ne saboda ya haɗe da ƴan uwansa musulmai. Domin yaƙi, kamar yadda annabi ke faɗa, alharbu khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne. Za ka iya jan mutum ya bi ka a guje ba da nufin ka gudu ba, illa don ka yi kwanto ka buge shi. To ga irin wannan Allah maɗaukaki baya aibanta wanda ya yi. Allah yake mana falam taqtuluhum, in kun kashe su, wato hasali ba kisan ku bace, walakin Allah qatalahum, in kun ci nasara a yaƙin ba ƙarfin ku ba ne ya ba ku nasara, ƙarfin Allah ne ya kashe waɗannan kafirai ɗin. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita, in kai jifa lokacin da kake jifa ya kai Muhammad, ba kai kai jifan nan ba, walakin Allah rama, Allah shi ya jifa. Wato ashe musulmi bai yaki saboda ƙarfi, bai yaki kuma saboda wato yawan makamai. Abdullahi bin Abbas ya ce ranar da ake yaƙin Badar, أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم قبضة من التراب, وما الله يɗebi turɓaya danki guda, fara ma biha fi wujuhil mushrikin, sai ya watsa wa fuskokin mushrikai. Wa qala annabi sai ce shahatul wujuh, ya watsa wannan turɓaya. Falam yabqa ahadun minhum illa asaba ilayhi wa mankhirihi, babu wani daga cikin kafirai face sai da ƙasan nan ya sami idanunsa da hancinsa. Min tilkar runya fa wallu mudbirina, kafirai suka juya suka gudu. Kenan annabi ya ɗebi damƙi guda kawai na ƙasa ya watsa, sai Allah wato ya sama wannan ƙasan da aka watsa ƙarfi, ya sai da ya faɗa idanun duk kafiran da suke wannan gurin. Ashe jifan da manzo Allah ya nan ba ƙarfin sa ba ne, ƙarfin Allah ne. Wani mutum zai iya ɗiban ƙasa ya watsa kuma duk sojojin da suke wannan gurin ƙasan ya faɗa idanunsu. Kisa Allah ya ce masa wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Lokacin da kake jifa ba jifa ƙarfin ka ba ne ke isar da duwatsun nan da tsakuwa da tsuran nan da ka damƙa, ƙarfin Allah shi ke isarwa ga fuskokin kafirai. Hatta faɗan nan da aka yi akwai wani abin mamaki da ya faru. Musulman da ba su da makamai duwatsu da suke ɗiba suna jifa, cikin ikon Allah in mutum ya jefa dutse sai ga ya rufe gini. Wallahi abin mamaki. Kuma in ya samu kafiri dole ya faɗi ya mutu. Cikin hikima ta Ubangiji. Kisa Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Za ka ganin Falastinawa sama da shekara 20. Isra'ilawa suna faɗa da su da tankokin yaƙi da makamai, amma su su ɗiri duwatsu suna jifan su da shi. Saboda tawakkali da imani da cewa jifan nan da suke yi ba ƙarfin su ba ne, ƙarfin Allah ne. Saboda haka jifan zai iya ta'adi na bani Isra'ila ta'adin da tankin yaƙi ba zai yi ba. Kusa Allah ya ce to don me za ku juya ku gudu in yaƙi ya kazanta? Tunda dama ko musulmai ba kwa yaƙin ne saboda yawan ku ko don ƙarfin da ƙarfin yaƙi. Kuna yaƙi ne kawai saboda tawakkali da ƙarfin Allah Maɗaukaki. Wanda yake yaƙi don tawakkali da ƙarfin Allah bai kamata a ce ya kara har ya juya ya gudu ba. Shi ne Allah ya ce wa yubli al-mu'minuna minhu bala'an hasana inna Allah sami'un alim zalika wa anna Allah muhinu kaydil kafirin. Saboda haka da Allah ya rantse da doki da ake tafiya yaƙi da shi, malamai suka ce ka ɗauke dokin mutumin da aka tafi yaƙi sai ya kare ya gudu ya juya da baya. Shi wannan ba da dokin sa Allah ke rantsuwa ba, da wani doki Allah Maɗaukaki yake rantsuwa? Doki ne mai azama, mai himma, mai ƙarfi, mai kuzari, wanda bai tsoron wani halitta ta ɗan adam. In ya doshi yaƙin nan ba shi da tunanin ya juya ya gudu. Shi yasa da Allah ya fara suran nan aya ta farko ne ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا.
Wal adiyati dabha, Allah yake ina rantsuwa da dawakai masu gudu, masu sukuwa. Dabha, menene dabha? Ibn al-Asir Wani malamin da ya rasu hijiran manzon Allah na da shekara 606, shekaru 816 kenan yanzu rabuwansa da duniya. Yayi littafin da ake kira An-Nihaya fi Garib al-Hadith wal Athar. A cikin wannan littafin ya fassara kalmomi da suka zo cikin Qur'ani da kuma waɗanda suka zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace dabha kalma ce suke ɗaukar fassaran sayha saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wato zai fassara wannan kalma da kuma wani hadisi da Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito daga manzon Allah. Annabi ya ce la yakhrujunna ahadukum ila dabhatin bilailin, dabhatin bilailin. Manzon Allah ya ce kada ɗayanku ya fita idan ya ji ihu cikin dare. Dabhatin ai sayhatin yasma'uha. Idan kana kwance a ɗaki sai ka ji ihu, manzon Allah yake kar ka yi garajen fita, fala allahu yusibuhu makruhun, dan ba mamaki wani mummuna abu ya same ka in ka fita. Ta yi ɓarawo ne, kuma an ce in baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawon sai kama ka ko? Ko da ka ji ihu kar ka buɗe ƙofa, ka saurara tukun ka san daga ina wannan ihun yake. Annabi ya ce mutumin da ke garajen fita wannan mummuna abu zai same shi. To sai amfani da wannan hadisi da Annabi ke cewa la yakhrujun ahadukum ila dabhatin. Dabhatin kalma ce ta wal'adiyati dabha, ashe kalma ce take nuna ma'anarta sayhatun, tsawa, in mutum ya ji ihu to kar ya fita. Sai Allah ya ce wal adiyati dabha, ina rantsuwa da dawakai masu sukuwa, dabha suna mai kenan, suna kuka. Shi ne a ƙarƙashin wannan bayanin Ibn al-Asir yake cewa wato dila tana irin wannan kuka na dabha, bi ma'ana dabbobi biyu ne suke irin wannan kuka, daga doki su sai dila. Dila tana kuka da daddare, in dare ya raba sai ta ringa kuka tana to wannan kukan shi ake kira dabhan da larabci. Larabci yare ne mai faɗi wanda ya tara ma'anar komai. Hatta kukan dabba akwai kalmar da take fassara wannan kuka, bi ma'ana akwai sunanta da larabci. Sai ce wa sautin ladhi yusma'u min jawfil farsi, sannan sauti da ake ji daga cikin doki in yana sukuwa, doki in yana gudu yana fidda wani sauti, wannan sauti yana yin sa ne, wato malamai na cewa sautin jaddi, sauti ne da doki yake fitarwa saboda nuna maka yayi azama, ya dage kan wannan gudun da yake yi. Kuma ba ma dabba ba, hatta ɗan adam idan aiki ya kai aiki, misali ka samu mai huɗa, in yana huɗa ne yana so aikin nasa ya ci gaba, kar ya gaji da wuri, dole sai ya dinga wani kuka yana nishi lokacin da zai fara wannan abin nan, lokacin da zai fara garma ko ka jawo wani kuka, ko ka samu mutumin da ke fassare, in yana so aikin sa ya ci gaba, da ma'ana ya gama da wuri, to za ka ga yana haɗawa da wani sauti. To dokin nan da ke tafiya yaki, Allah ya siffanta shi da wannan kalma ta dabha, wal adiyati dabha. Ina rantsuwa da dawakai da ke tafiya yaki suna sauti lokacin da suke gudu, alama da take nuna maka sun yi azama kan wannan yaƙin babu fashi. Sai Allah ya kawo wata siffa kuma ta waɗannan dawakan har yanzu, ya ce ne
فالموريات قدحا.
Falmuriyati qadha, sannan kuma masu kunna wuta, masu kunna wuta, bi ma'ana al'adul jaddi, gudun nasu ma wato gudu ne wanda yake nuna maka akwai azama, domin gudun da zai zama in an yi shi za a ga wuta na fita daga ƙarƙashin sawayen waɗannan wannan dawakai. Alama ce take nuna maka dawakan nan suna gudu mai tsananin gaske, saboda tsananin gudun da suke yi, in sun ji kan duwatsu suka ga wuta na tashi, to fatan su in ya wato buga ƙasa to sai wuta ta tashi. Kaga wannan alama ce take nuna maka dawakan ba su da karaya, babu raunin zuciya, sun yi azama sai sun tafi inda za a yi wannan yaki. Sannan sai Allah maɗaukaki yake fal mujirati.
فالمغيرات صبحا.
Fal mujirati subha, sannan kuma dawakan nan su ne masu kai hari da asuba. Wannan akwai hikima, wato strategy na yaƙi.
Wanda har zamanin yanzu ana amfani da irin wannan hikima ta yaƙi ɗin. Da farko za a tafi ƙasar da za a yaƙi cikin dare, saboda tafiya cikin dare ta fi sauƙi, ba a san kowa suka zo ba. Amma gari na wayewa to sai a kai hari. Wato lokacin da aka fi jin daɗin yaƙi shine lokacin da gari ke wayewa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam salon yaƙin sa yana tafiya guri da asuba, ya saurara ya ji, in ya ji kiran sallah to ya san wannan gari na musulmi ne, ba zai faɗa masa da yaƙi ba. Amma in ya ji shiru to ya tabbata wannan gari ba musulmai ke cikin gari, sai ya faɗa da yaƙi. Allah ya ce falmuhirati subha, ina rantsuwa da dawakan nan masu kai hari da asubahi, domin lokacin asubahi ɗan adam ya fi samun nishaɗi da ƙarfi. Don haka yasa tafiya yaƙi da asubahi wato ya fi samun matsayin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da sauran lokuta na wuri. Kamar misali, akwai hadisi da ke cikin littafin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lagadwatun fi sabilillahi aw rawhatun khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sammako a tafi yaƙi, yaƙi na taimakon addinin Allah, ko kuma a yi yammaci, domin da safe wato ɗan adam yana samun nishaɗi, da yamma kamar misali lokacin da rana ta kusa faɗuwa ɗan adam na samun nishaɗi. Waɗannan lokuta biyu su ya fi dacewa a ce in za a yi yaƙi an yi a cikin su. Ta Annabi yake sammakon da mutum zai yi ya tafi yaƙi, ladan da zai samu na wannan sammako ya fi duniyar nan da abin da ke cikinta. Don haka yasa sahabbai in za su tafi yaƙi to da safe suke tafiya, da sassafe, bi ma'ana za su tafi cikin dare, amma in za su kai hari to suna kaiwa ne da safe. In ka bai Fathul Bari, littafin Ibn Hajar, ya yi sharhan wani hadisi na Sahih Bukhari, hadisi na 2764. Sai ya kawo bayani ya ce akwai wani lokaci da Annabi ya tura wata runduna su tafi yaƙi. Manzon Allah bai tafi yaƙin ba, ya tura su ya ce su je yaƙi. Cikin su akwai Abdullahi bin Rawaha, yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya kamata a ce sun tafi yaƙin nan cikin dare. Fa ta'akhkhara li yashhad as-salata ma'a Annabi, amma shi Abdullahi bin Rawaha sai ya ki tafiya cikin dare ɗin, sai ya bari gari ya waye sai da ya sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda ya samu ladar jam'i tare da Annabi Muhammad. Kada ladan jam'i ya kuɓuce masa. Saboda haka bai tafi cikin dare ba, ya kwana, aka yi sallar asubahi da shi. Bayan manzon Allah ya sallama, da ya juyo sai ya ga Abdullahi bin Rawaha, ya ce a'a, Abdullahi bin Rawaha, ba ka cikin waɗanda na tura yaƙi da daddare? Suke ina ciki. Da ya hana ka tafi? Sai ce ya Rasulallah, na jinkirta ne saboda in samu lada da kuma falalar jam'i tare da kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannunsa, law anfaqta ma fil ardi ma adrakta fadla gudwatihim. Da za ka ɗauki duniyar nan gaba ɗaya ka ba da ita sadaka, ladan da za ka samu bai kai ladan da suka samu na sammako da suka yi na yaƙin nan ba. Kaga kenan mutum ya yi sammako ya tafi yaƙi, ladansa ba a haɗa shi da ladan samun jam'i tare da manzon Allah. Wani annabi yake law anfaqta ma fil ardi, da za ka ɗauki duniyar nan duk abin da ke cikinta na arziki ka bayar sadaka, ma adrakta fadla gudwatihim, ba za ka samu falalan sammako da suka yi na tafiya yaƙin nan ba. Don haka sammako a yaƙi yana da wata daraja falala ta musamman a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko za a yaƙi, yin ta da safe ya fi a zamanin manzon Allah. Yasa Allah da ke yabon waɗannan dawakai yake wal adiyati dabha fal muriyati qadha, sai ce fal mudirati subha, masu kai hari da asubahi, dawakai masu kai hari da asubahi. In sun kai harin nan mai ke faruwa?
فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
Yace fa'asarna bihi naqa, fa'asarna bihi naqa. Sa'annan dawakan nan da Allah madaukake yake rantsuwa da su, su ne waɗanda suke zaburar da ƙura in sun kai hari garin da za su kai hari. Lokacin da suka shiga garin, Sai su zaburar da ƙura. Fa wasaqna bihi jam'a, lokacin da ƙuran nan ta turmuƙe, to sai su kutsa cikin jama'a a cikin wannan ƙura ɗin. Kaga dai har yanzu waɗannan ayoyi suna nuna mana dalilin jaddi wal kaddi, dalili ne da ke nuna waɗannan dawakai suna da tsananin kuzari da kuma himma ta wajen yaƙi. In sun isa garin da za su je, in suka faɗa suka kai hari, su zaburar da ƙura, in ƙura ya turmuƙe, sannan su kutsa cikin jama'a, babu ko wato fargaba, ba sa shakka, babu tsoro cikin zukatansu. To da Allah yake siffanta waɗannan dawakai, kai in kana da tunani za ka gane wanda Allah Maɗaukaki yake rantsuwa da shi ba doki ba ne, wane ne? Mai doki. Domin doki bai kai hari da kansa, doki baya gudu da kansa. Ya kamata a ce akwai wani wanda yake kansa, wanda yake jagorantar sa, ko shi yake kai shi inda ya nufa. In ma za a yi jihadin, wannan mutumin shi ne mai samun falala. To amma Allah sai ya rantsuwa da mai yaƙin, sai ya rantse da dokin da ake yaƙi da shi. Kaga kamar ya nuna maka ƙarami ne, ba sai ya ma bayanin babban ba. Kamar kai ne ka yabi ɗan mutum, in ka yabi ɗan mutum, to ko da baka yabi babansa ba, an riga an sani, don an ce ɗa duk inda ka gan shi da abin yabo, ubansa ya fi shi, ko? To sai Allah Maɗaukaki ya yabi dokin, bi ma'ana yabon da ake ma wanda ke kan dokin ahra, shi ya fi dacewa. Cikin littafin Bukhari, hadisi na 2811, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: magbarrata qadama abdin fi sabilillah, babu yadda za a yi sawayen mutum su yi ƙura a yaƙi, fata masa naru, sannan a ranar tashin kiyama wuta ta same shi. Kuma wannan hadisi sai na Abubakar shi ya rawaito shi. Ƙura ta samu ƙafan mutum a yaƙi, manzon Allah ya ce, sannan kuma wuta ta taɓa wannan mutum, ba zai yi ba. Hadisi na cikin littafin Bukhari. Hadisi kuma sayyidina Abubakar wanda yana da daraja, don in aka ce hadisi, wato ɗaya cikin sahabban nan khulafa'ur rashidina ya rawaito shi, malaman hadisi suna ɗaukar hadisin da muhimmanci ƙwarai. Wani hadisi kuma da ke cikin littafin Ibn Hibban, hadisin Jabir, ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, ya ce magbarrata qadama abdin fi sabilillah fatamassahu an-nar, babu yanda za a yi ƙura ta samu ƙafar mutum cikin yaƙi sannan wuta ta taɓa shi. Da manzon Allah ya faɗi wannan magana, fa tawasaban nasu an dawabihi, mutane duk sai suka sauko daga kan dabbobinsu. Fama ru'iya aksar mashiyan min zalika al-yawm, kowa sai ya sauko ƙasa yana tafiya saboda fatan ƙafansa ɗin nan ta yi ƙura. Daga kan doki suka sassauko. Kaga kenan da Allah ya ce fa'asarna bihi jam'a, sun tada ƙura, ƙuran nan da suka tayar ba yabo ne ga dawakan kurin ba, yabo ne ga waɗanda ke kan dawakan. Akwai wani hadisi har yanzu na cikin littafin Ibn Hibban, hadisi na 643, da kuma sharhin sunna na Imam al-Baghawi, mujallal na 4, shafi na 43. Abdullahi bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: Ajaba rabbuna min rajulaini, Ubangijinmu yana mamakin mutane guda biyu. Wannan ya shiga fanni na tauhidi. Shin Allah yana mamaki? Na'am, ƙwarai, aqida ta Ahlus sunna Allah yana mamaki. Amma mamaki na Allah bai yi kama da mamaki na ɗan adam ba. Allah shi ya barwa kansa sanin yaya yake mamaki. Manzon Allah yake mana Allah yana mamaki, dole ne mu yarda Allah yana mamaki, amma kar mu suranta mamakin Allah da irin mamakin da mu muke ji. Manzon Allah yake Allah yana mamakin mutane biyu. Mutum na farko, rajulun sara an wita'ihi min bayni hibbihi wa ahlihi ila salatihi. Mutum ne da daddare ya zabura ya bar shimfiɗan da yake kai, ya bar iyalinsa, ga matarsa na kwance, ya barta, ya bar shimfiɗan, ya bar bacci, ya koma ya kama sallah. Ya ɗebi ruwa ya alwala ya kama sallah. Allah yana mamakin wannan mutumin. Don in dare babu abin da ɗan adam yake so fiye da a ce ya yi bacci ko ya sami shimfiɗa mai laushi ko ya sami mace kyakkyawa, ko? To mutumin nan sai ya zabura ya bar shimfiɗarsa, ya bar bacci, ya bar iyalinsa, ya kama sallah. Annabi ya ce Allah yana mamakin wannan mutumin.
Lalle da akwai alamar ƙarfin imani tare da shi. Fa yaqulu Allahu li mala'ikatihi, a wannan lokaci sai Allah ya ce wa mala'ikunsa: انظروا إلى عبدي, ku duba bawa na ɗin nan, sara an wita'ihi wa lihafihi ila salatihi, ya zabura, ya bar shimfiɗarsa, ya bar bacci, ya bar iyalinsa, ya bar mayafinsa, ya tafi ya kama sallah. Me yasa yake sallah? Abu biyu ne: ragabatun fi ma indi, saboda kwaɗayin ladan da ke wajena, wa shufqatan min ma indi, kuma saboda tsoron azabar da take wajena. Mutum na farko kenan. Manzo Allah ya ce wa rajulun, mutum na biyu shine gaza fi sabilillah, mutum ne ya tafi yaki, yaƙin nan na addini, fan hazama fan huzima, bi ma'ana a yaƙin nan sai aka ci galaba kan musulmai, shi ma sun juyo a guje, musulmai duk sun gudu, shi ma yana cikin waɗanda suka gudu. Yana cikin gudun nan, fa'alina ma alaihi min al-inhizami, sai ya tuna zunubin da yake kansa in ya guji yaki, domin Allah maɗaukaki ya gaya mana ayar da muka karanta baya ta suratul Anfal: faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam. Duk mutumin da ake yaki ya juya ya gudu, wannan mutum ya jawo fushin Allah kansa, kuma makomarsa jahannama. To wannan mutum yana gudu, fa'alima ma alaihi min al-inhizam, sai ya tuna zunubi da ya aikata, ya tuna wato fushin Allah da yake kansa, wa ma lahu fi rujui, da kuma ladan da zai samu idan ya koma. Faraja, sai ya koma yaƙin nan, hatta uhriqa damahu, sai da aka zubar da jininsa, bi ma'ana ya mutu ya shahada. Wannan mutum Allah yana mamakin sa. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla li malaikatihi, wannan lokaci sai Allah ya ce wa mala'ikunsa: انظروا ila abdi, ku duba bawa na ɗin nan, yaƙi ya ƙazanta, ɗan uwansa sun gudu, shi ma ya juya ya kama gudu, amma kuma raja'a, sai ya koma yaƙin nan, ya kuma san cewa in ya koma yaƙin nan za a kashe shi. Me yasa ya koma? Ragabatan fi ma indi wa shufqatan mimma indi, ya koma ne saboda kwaɗayin abin da ke wajena na lada da kuma tsoron azaba da take wajena ga wanda ya guji yaƙi. Allah madaukakin sarki yana mamakin mutane biyu ɗin nan. Tahsilin hadisin nan shine mutane biyu ɗin nan makomarsu aljanna, da mutumin da ya zabura cikin dare ya bar bacci, ya bar shimfiɗarsa, ya bar iyalinsa, ya kama sallah, da mutumin da ake yaki ya juya ya gudu, sai ya tuna zunubin da ke kansa, ya dawo yaƙin nan har ya mutuwar shahada. Waɗannan mutane biyu makomarsu aljanna. Saboda haka su sahabbai neman inda jama'a suke, wato inda kafirai suke, su kutsa kuma komai ƙazantar yaki, saboda fatan su yi shahada su sami falalar Ubangiji. Don haka yasa Allah ya yabi siffofin nan na dokin nan. Siffa ta ƙarshe ita ce Allah ya ce fawa na bihi jama'a. Dawakan nan sun kutsa cikin jama'a, bi ma'ana bayan sun kawo hari da asubahi sun zaburar da ƙura, sai suka kutsa cikin ƙungiyar kafirai. Ba a yi bayanin dawakan nan sun koma gida ba. Surar gaba ɗaya tana maganin dawakan sun tafi yaƙi, amma babu inda aka ce sun koma gida. Don haka Allah Maɗaukaki yana yabon mutum ne wanda in ya tafi yaƙi ba ya komawa gida. Bi ma'ana in ya shiga yaƙi komai ƙazantarsa bai tsoron kafirai, bai juya musu baya. Ku duba tarihin Umair bin Humam, yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1901. Lokacin da aka taho yaƙin Badar, da yaƙi ya ƙazanta, yaƙi ya rincaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho sai ya dubi waɗanda suke zazzaune, domin akwai sojoji da aka ajiye ba a riga an tura su cikin yaƙin ba. Manzo Allah da ya dubi sai ce musu: qumu ila jannatin arduha samawati wal ardu, ku tashi ku tafi ga aljanna na wanda faɗin ta ya kai sammai da ƙasa. To Umair bin Humam yana zaune sai ya ce: bakhin bakhin, sabbi sabbi. Manzo Allah sai ce: ma ya hamiluka ala qawlika bakhin bakhin, me yasa kace sabbi sabbi? Sai ce: la wallahi ya rasulullah, ba wai na faɗa ba ne saboda shakkan abin da ka faɗi, illa raja'a an akuna min ahliha, na faɗa ne saboda fatan in zan cikin waɗanda za su shiga aljannan nan wanda faɗin ta yi daidai da sammai da ƙasa. Manzo Allah sai ce masa: fa innaka min ahliha, to ai kana cikin waɗanda za su shiga aljanna. Faɗa masa wannan magana ce da wuya, sai ya ji daɗi.
Sai ya ciro wata ‘yan lalita daga aljihunsa, cikinta akwai dabinai, yana cire ƙwaya-ƙwaya ya ɓare, yana taunawa, yana kallon kafirai na faɗa da musulmai, ana sare wannan a soke wannan. Faja'ala ya'kulu minhunna, yana dai cin dabinansa yana kwance. Kala sai ya ce, kai, in ana hayitu, wato da sai ya fito da dabinan nan ne, shi a yadda ya kaddara sai ya gama cin su sannan zai faɗa yaƙin. Sai ce, kai, in ana hayitu hatta akula tamrati hadihi, in aka ce in zauna sai na gama cin dabinan nan sannan in fada wannan yaƙi, innaha la hayatun tawila, wannan rayuwa tana da tsawo. Farama ma kana ma sai jefar da sauran dabinan, sun muƙatala ya faɗa yaƙin nan hatta kutila nan yan shahada. Amin da ke sha'awar su faɗa yaƙi kuma su yi shahada saboda fatan su samu rahamar Allah Maɗaukaki. Saboda haka Allah Maɗaukaki yake yabon waɗannan dawakan, yake fa'afarna bihi naqa'a fa wasatna bihi jam'a. Misali a nan shine da Allah Maɗaukaki ya kawo bayani game da dawakai da ake tafiya yaƙi don taimakon addininsa da su, yana kwaɗaitar mana na farko mu tanadin makamai, don makami yana da muhimmanci. Shi yasa Allah ya rantse da ɗaya daga cikin abin da ake yaƙi da shi, shine doki. Na biyu, Allah yana yabon mutumin da ya ɗauki siffan waɗannan dawakai ɗin. To ba ma su ɗaya ba, yana da kyau mu gane idan yaƙi ɗin nan wani abu ne wanda musulmi zai yi fatansa, to annabawan Allah sun yi. Me ya kamata mu yi? Mu yi burin Allah madaukakin sarki ya sa mu yi koyi da annabawan Allah. Saboda haka ko da yaƙin nan ya taho, kada mu yi rauni yadda za mu guji yaƙin. Mu tsaya mu yi haƙuri mu daure, kamar wata aya ta suratu Ali Imran da Allah yake cewa, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathir.
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Allah ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna. Annabawa nawa ne suka yaƙi tare da malamai? Ribbiyuna malamai. Annabawa nawa ne suka tafi yaƙi tare da malamai? Kasirin malaman ma da yawa. Wa ribbiyuna kalma ce take nuna malamai a fahimtar malaman tafsiri. Sun tafi yaƙi tare da malamai. Ashe idan an tafi yaƙin nan, wa ya kamata ya zama a gaba? Malami ko? Ba ku ɓoye malamin ku. A'a, malami shi ya kamata ya zama a gaba lokacin da ake yaƙi. Allah ya ce, fama wahanu lima asabahum, da annabawan da malaman ba su tsorata ba saboda abin da ya same su, ganin ana ta kashe mutane bai sa musu tsoro ba, wa ma da'ufu, ba su raunana ba, wa mastakanu, ba su shiga takaici ba. Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirina, Allah yana son masu haƙuri. Da annabawa da suka lokacin suka tafi yaƙi, wato kashe mutane su da ake so bai raunana su, bai sa musu tsoro, bai sa su shiga takaici bare su gudu. Wa ma kana qawluhum, lokacin da yaƙi ya kazanta, ba abin da suke cewa illa kawai an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Wannan ita ce addu'a da musulmi ake so ya riƙe lokacin yaƙi. Rabbana ighfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, wato da wuce iyaka da muka yi cikin al'amarin mu ɗin nan, wa sabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da sawayen mu kar mu juya mu guji kafirai, wansurna ala alqawmil kafirin, ka taimaka mana a bisa waɗannan mutane kafirai. Me yake faruwa ƙarshen yaƙin? Allah yake fa atahumullahu thawabad dunya, sai Allah ya ba su sakamako na duniya. Domin idan mutum ya tafi yaƙi bai kare ba, bai ji tsoro ba.
Haka kuma ‘yan uwansa aka samu ba su kare ba, ba su ji tsoro ba, to komai kankantar shi Allah zai ba su nasara. Sannan ya ce wa husna thawabil akhirah, ga kuma sakamako na lahira da Allah ya nufi tanadin sa mai kyau. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Waye ne kyautatawa? Shine mutumin da bai gudun kafirai lokacin yaki. Ya kamata kamar rayuwa da muka shiga a yanzu, ba ma salo na yaki ba, ya kamata musulmi mu tashi tsaye mu faɗa siyasa, wato gadan gadan wallahi, saboda lokaci ne ya canza. Tilas mu gane shirin da za mu yi makafirai ɗin nan ba wai na makami ba ne kurum, hatta na ƙuri'a ɗin nan da ni da dama akwai waɗanda in siyasa ta zo ba su yarda matan su tafi jefa ƙuri'a ko ba su yarda ƴaƴansu, su ma da kansu na ƙin fita, kuma kuskure ne. Babu makamin da ya fi ƙuri'ar ka a wannan zamani da muke ciki. Wato ko ban faɗa ba, ko sun sani, kuma su suna faɗa wa mutanen su. Allah ya saka wa Buhari da alheri. Buhari ya fito ya faɗa, wanda sun yi ta kushe masa jaridun ƙasar nan da dama, ya ce idan aka zo
ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtan ku ku ba da amana ga waɗanda suka cancance ta. Wa ya cancanci riƙon amana? Musulmi, musamman amana na shugabanci. Sai Allah ya ce yau za ka kamtun bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idukum bihi. Abinda Allah yake muku wa'azi da shi abu ne wanda yake mai kyau, wanda in kun bi shi to za ku samu ingantacciyar rayuwa. Inna Allah kana sami'an basira. Kafiri kuwa bai dace wa amana ba, don haka kai musulmi da za ka ɗauki ƙuri'ar ka ka ba mu wanda ba musulmi ba, ka ci amanar Allah Maɗaukaki. Komai lalacewar musulmi ya fi kafiri wallahi. Domin shi wanda yake ba musulmi ba in ya hau kujerar shugabanci abubuwa biyu ne. Na ɗaya, ko bai cutar da addinin musulunci ba zai taimaka wa addininsa. Taimaka wa addininsa kuwa kamar cutarwa ne ga addinin musulunci. Shi ko wanda yake musulmi ko da ba shi da aƙida ingantacciya, idan ya hau kujerar mulki, duk da shi ke ba zai taimaka wa musuluncin ba, ba kuma zai ƙyale a cutar da musuluncin ba. Alal aƙalli yana da wannan kishin a zuciyarsa na shi musulmi ne, don haka ba zai yarda wani ya taho da ra'ayi na cutar da musulunci ya yarda ba. Don haka komai lalacewar musulmi ya fi kafiri. Bare kuma Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙi wasu mashawarta, shugabanni, masoyanku su zama kuma ba daga aƙidar ku ba, in ji Allah. Waɗannan ayoyin Qur'ani. La ya'lunakum khabalan, waɗannan mutane ba sa taƙaita muku ɓarna fa, wadda ma'anitin duk abin da zai wahal da ku shi suke so. Sai Allah ya ce qabbadatil bagda'u min afwahihim, to ai ga alama bakunan su sun furta miyagun kalmomi na kiyayya gare su wanda kun ji kun sani. Kuna ji akwai shatan Yesu, akwai ɗan ƙoran Yesu, akwai wane ne, ana yin sa don cin mutuncin wa musulmi. Ka riga ka sani. Idan ma'aikatu ne ba can mun sani ana yin masallatai, yanzu sun ce su ma annan baran sai dai a ba su dama inda za su dinga addu'a na 12 rana. Kiran sallan nan ba su ƙaunanta. Musuluncin nan ko ka so ko ka ki, domin akwai wanda saboda tsananin son kafiri magana da nake ɗin nan ba zai yarda da ita ba. Kuma wallahi komai son ka komai ƙin ka, har ne bai ƙaunanka. Allah ya ce qad badatil bagda'u min afwahihim, ya ce ma tukhfi suduruhum akbar. Abinda zuciyarsu ta ɓoye wallahi ta fi wadda bakin su ya bayyana. Allah ya ce qad bayyana lakum al-ayati, mun bayyana muku ayoyin nan in kuntum ta'qiluna, in dai fa kuna da hankali. In kuntum Taqiluna, in dai fa kuna da hankali, la hawla wala quwwata illa billah. Wallahi Allah yana son mu. Allah ya sani addinin sa yana da bakin jini. Allah ya sani addinin sa ɗin nan yana da bakin jini, don haka duk wanda ya shiga addinin nan shi ma fa zai bakin jini. Yace to ga abin da za ka bi ka kare kanka daga sharrin masharranci. Qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Dan girman Allah mu je mu ɗau fassarar Hausa mu ringa duba wannan guri. Allah ya ce mun muku bayanin ayoyi, arne ba zai taɓa ƙaunan ku ba, amma fa in kuna da hankali ku gane. Har abada ta ai akwai annan amana in jiwa. Sai Allah ya ce ha antum ulai tuhibbunahum.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Ha antum ulai, Allah ya ce ku ɗin nan waɗannan ku musulmai tuhibbunahum, ku kuke son su. Wallahi ku kuke son su. Waje wala yuhibbunakum, su kuwa ba sa son ku. Ku kuke son su, su ba su ƙaunar ku. Musulmi ne za ka gani in ya gida ya ɗauko kafiri ya danƙa masa amana, shago ya ba mu kafiri, mota ya ba mu kafiri, duk abin da aikata kafiri ne na kusa da shi, shine amintacce gunsa. In ma kasuwa ya tafi sayan kaya, ya yi nyamuran nan ma wallahi sun fi musulman, sai je ya saya gunshi. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, su kuwa fa ba sa son ku. Duk yanda za ka kai ga son kafiri shi zai son ka. Za mu kare ta ayar Qur'ani. Allah ya ce wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ko kun yarda da littafin nan baki ɗayan sa, mun yarda da Taura, Injila, Zabura, mun yarda da Qur'ani, mun yarda da Annabi Isa, mun yarda da Maryam, ko mun yarda da mu'jizan da Allah ya ba mu Annabi Isa, ya raya mamaci, ya warkar da gurgu da makaho da wane duk mijinta. Muna ɗaukaka Annabi Isa. Musulmi idan an bayyana sunan Annabi Isa sai ya ce alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Duk da haka Allah ya ce wala yuhibbunakum, ba sa son ku. Dan me? Dan ba ku koma bauta irin tasu ba. Ba za su taɓa ƙaunar ku ba sai ranar da kuka bar musulunci nan kuka shiga addinin su, kuna race gikiye kuros, ko daga wannan lokaci ne za su ƙaunace ku. Mutum ba shi da maji daɗi sai kafiri, ba shi da amini, ba shi da aboki sai kafiri. Subhanallah. Allah ya ce wai za na ƙoƙo in kun haɗu ƙalu zai ce amanna, ai mun yi imani, ku musulmai ne, mu ma mun yi ban gaskiya. Ga wata kalma wai ban gaskiya, ban gaskiya da wa? Wa idza khalau, amma in sun keɓe, abu alaikum al'anamina min al-ghayb, sai su ringa cizon yatsun su saboda fushi da arzikin da Allah ya ba ku. Ya za mu yi mu raba wani da dukiyarsa? Ya za mu yi mu raba wani da kujerar nan da yake kai? Allah ya ce kul mutu bi ghayzikum, ku ce ku mutu dai da fushin da kuke, wato Allah bai raba mu da wannan ni'ima da ya ba mu. Inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne game da abin da ke cikin kirazai. Yace in tamsaskum hasanatun tasuhum.
إن تمسسكم حسنة تسؤكم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Mu raba wani da dukiyarsa? Ya za mu yi mu raba wani da kujerar nan da yake kai? Allah ya ce kul mutu bi ghayzikum, ku ce ku mutu dai da fushin da kuke, wato Allah bai raba mu da wannan ni'ima da ya ba mu. Inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne game da abin da ke cikin kirazai. Yace in tamsaskum hasanatun tasuhum.
إن تمسسكم حسنة تسؤكم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
In tamsaskum hasanatun, idan abu mai kyau ya same ku, tasuhum, sai ransu ya ɓaci. Gashi nan an fara shari'ar musulunci jihar Zamfara, hankalin su duk ya tashi.
Shari'ar musulunci aka fara jihar Zamfara, an ce an maimaita shari'ar nan da ta shafe su ba, mu ta shafa. In wani cikin mu ya sata a yanke hannunsa, wani ya zina a jefe shi ko a mar bulala, ta shafi arne. An faɗa an maimaita, sun ce allamta. Yanzu sun ce ma ba a gama ganin rigima ba sai an bar shari'ar musulunci Najeriya. Saboda alheri ne same mu ba sa ƙauna. Wa in tusibkum sayyi'atun, amma in wani mummuna abu ne samu musulmi fa, yafrahu biha, yake ta murna, yawwa yanzu ana yaki da musulmai a Afghanistan, yanzu kaza kaza. Wa in tasbiru, Allah ce to da za ku yi haƙuri wa tattaku, ku kiyaye dokokin Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, ma kircin su ba zai cutar da ku ba. Inna Allah bima ya'maluna muhitun, lalle Allah mai kewayewa ne da sanin abin da suke aikatawa. Wa ya kamata ƙuri'ar gaba mu zaɓa? A ciyaman, a gwamna fa, a shugaban ƙasa fa? Alama akwai masu goyon bayan ku taron nan. Zaɓe na gaba ciyaman wa za mu zaɓa? Inna ma waliyukum Allah.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة، والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Allah ya ce inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu alladhi ku masoyinku wanda ya kamata ku bashi ƙuri'a shine mutumin da ya kasance Allah ya ɗauki siffofin nan da Allah ya bayyana, allazina yuqimuna salata, wanda ke tsaye da sallah. Wai ban ce PDP, APC, XYZ ba su ba. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una. Ga siffar mutumin da zaka zaba, wanda ke sallah yana ba da zakka kuma ana ganin sa masallaci. Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Wa man yatawalla Allah, wanda ko duk ya jibinci Allah wa rasulahu, ya jibinci manzon Allah, wallazina amanu, ya ba da ƙuri'ansa ga masu imani, Allah ya ce fa inna hizballahi, ƙungiyar Allah, humul ghalibuna, su za su ci galaba. In ban da lalacewar musulmi, yaushe an ne ke da rabo jihar Adamawa? Kai inda hali ku ɗau kuɗi wallahi ku sai ƙuri'an musulmi don musulmi ya ci zaɓe. Domin salon yaki ne, ka san ka karanta usulul fiqh, daf'ul mafsada muqaddamun ala jalbil manfa'a. Tun kuɗa ɓarna shi ake fara gabatarwa kafin jawo amfani. Ka tunkuɗa ɓarna da duk abin da za ka iya yi. Ku tuna fa yaƙin Badar, lokacin da aka tafi yaƙin Khandaq. Lokacin da aka je yaƙin Khandaq, kafiran duniya suka haɗa kai suka ci za su murƙushe manzon Allah da musulmai a garin Madina. Saboda yawan su, Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin sai tashi, ya kira sahabbai ce to yanzu ya za mu yi? Arnan duniya duk sun haɗe kai, da Yahudawa da Larabawa na Makka da sauran ƙabilu. An ce an samu ƙabilu kamar mutum ƙabila 23 da suka haɗe kai suka taho Madina za su murƙushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin nan Salman al-Farisi ya ba manzon Allah shawara, ya ce ga abin da ya kamata mu shine mu zagaye garin Madina da rami. In sun taho kar su iya tsallakawa, mu ko mu zo mu tsaya bakin ramukan da makaman mu. To abin da suka yi kenan, kafirin ne suka zo ga yawa ga ƙarfin makami. Manzon Allah hankalin sai tashi, ya rasa yadda zai, sai ya kira ɗaya daga cikin shugabannin da suka taho yaƙi da shi, ƙabilar Bani Tamim. Ya ce musu abin da nake so da ku, in kun yarda ku ku janye ku ban mu da sauran, zan ba ku noman da duk aka yi garin Madina, zan kasa kashi uku, zan ɗauki kashi ɗaya in ba ku. Yake gaya ma shugaba guda na runduna guda daga cikin rundunonin kafirai da suka zo yaƙansa. Yasa aka kira shi yake ga abin da zan baka in ka yarda ka janye. Ana ina so ka gaya min me manzon Allah yake yi. Yana amfani da dukiyar musulmi saboda kwatar da musulmi yancin su da kuma addinin su. Yace in ka yarda zan baka kashi ɗaya cikin uku na dukiyar garin nan. Noman da aka yi duk garin Madina zan ba ku kashi ɗaya sulusi cikin uku. Amma buƙata na ku janye ma yaƙin nan.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya bashi wannan shawara, sai shi ya ce to ya kamata a shawarci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da suka ji labari suka zo suka samu manzon Allah suka ce, ya Rasulullah, mun ji ga irin hukunci da kai za ka ba wa kafiran nan wani kaso na dukiyar mu kashi ɗaya cikin uku saboda kawai su janye su bar mu. Manzon Allah ya ce ƙwarai. Suka ce to wannan hukunci ɗayan biyu, ko dai Allah ne ya ce kai ko kuma tunaninka ne ya sa kai saboda kawai mu tsira. Sai manzon Allah ya ce Allah ba shi ya umarce ni ba, ni ne na ga ya kamata mu haka don abin ya kai makura, dole sai mun yi amfani da dukiyarmu domin kafin mu sayi ƴancinmu da kuma rayukanmu. Idan dai muna so mu tsere da rai a wannan yaƙi, to a nawa tunani dole sai mun yi amfani da dukiya, tunda su kafirai nan suna da kwaɗayi. To mu ba su dukiya, mu ba su dukiya kashi ɗaya cikin uku ma na dukiyarmu, amma mu tuna mu hanga fa'idar da za ta biyo baya. Kun ga za mu tsira da addinin mu, za mu tsira da rayukan mu. Suka ce haka ne ya Rasulullah, amma duk da haka ka yi hukunci ne na ƙarshe. To mu muna ganin ba a kai ƙarshen ba, dan har yanzu da kuzarin mu da ƙarfin mu da imanin mu a bari mu kara tukuna mu gani. Manzo Allah ya ce ashe da ƙarfin hali har yanzu? Suka ce ƙwarai. Ya ce to shikenan, ka tafi, ba za a ba kun ba, ai a wadda za a yi. To yanzu mu muna gani kawai mun kai makura din, domin akwai masu rauni cikin mu, akwai masu rauni cikin wanda duk huɗubar da za ka yi duniya wani cewa zai ma an biya shi, rabu da shi, an ba shi wani abu ne yake faɗan wannan. Wannan kafirin amana mun daɗe tare, ina kafirin amana, subhanallah. Allah ya samu gani. Don haka inda hali wallahi mu ɗau dukiya mu kashe saboda mu tabbata musulmi shi ya tsaya shugabancin ƙasar nan. Wallahi jama'ar musulmi, magana da nake muku ɗin nan, ko ban yi ta ba suna yi ma ƴan uwansu, ko mun so ko mun ki suna yi ma ƴan uwansu. Don haka dole mu fito mu yi wa ƴan uwanmu, mu wayar da kawunan jama'a su gane lokaci fa yayi. Kafiran nan da muke zaɓa su suke zuwa suna kashe mu suna kuma rusa addinanmu. Musulmi komai ɓacin sa bare dama a ƙa'idar musulunci yaƙi ana yin sa ne da fajiri da mutumin ƙwarai. Kar ga cewa to wani da aka tsaya ga shi wancan dai bituru ya tsaya kuma malam Garba to fasiki ne, tare suke zuwa faci, ba ruwanka. Fajiri ya fi kafiri, musamman ta sashe shugabanci. Ku duba lokacin zamanin Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, an tafi wani yaƙi da wata ƙabila da ake kiransu Tatar. Ina zaton na taɓa ba ku wannan labari. Da aka tafi wannan yaƙi sai ya zama galibin sojojin musulman fasikai ne, sai sun sha giya suke yaƙi. To wani sai ta yi samu Ibn Taymiyyah ya ce ka gani waɗanda za su ja mana bala'i, ana yaƙi kuma suna shan giya, don haka ni na fara hana su. Yace ya saka ya ce ka hana su shan giya? Ina ce Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa an as-salati. Haka ne ko? Fa hal abin nan Allah ya ce abin da shaytan yake nufi shine giya ɗin nan da ta in kuna shan giya to ya hana ku sallah, ya hana ku zikiri, ya hana ku wato duka aikin addini. To sai Ibn Taymiyyah ya ce inna ma harrama Allahu al-khamra li'annaha tasuddu an zikrillah. Allah ya hana shan giya saboda tana hana mutane ne bin addinin Allah, tana hana zikiri, wa an salati, tana hana sallah. Wa ha'ula'i yasudduhum al-khamru an qatl an-nufus wa nahb al-amwal wa sabi adh-dhurriyyah fada'ahum. Amma kaga waɗannan da suke shan giya, giyan nan ita take sa su ci galaban arna, ita ke sa su su samu kuzari na yaƙi, su kare mu daga sharrin kafirai da suke kashe rayukan mutanenmu, su ƙwace dukiyarmu, su kama ƴaƴanmu sun zama fursunoni. Saboda haka giyan nan halal ce a gonsu, ka bari, kar ka hana su. Ya hana wannan malami ya ce kar ka hana mutanen nan shan giya, domin in aka ce su bar shan giya to fasikan duk za su yaƙi.
In fasikan nan suka yaƙi, mutanen ƙwarai da za su yaƙi kaɗan ne, ba za su ci galaba ba. Don haka lokacin da ake wannan faɗa, wani ya ce, to yanzu malam ga wani fa ya taho da layin bata miyan sannan, ya kake ganin? Sai ƙyale shi, ai musulunci ana yaƙi ne da fajiri da mutumin ƙwarai. Inna Allah yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul al-fajir wa bi aqwalin la khalaqa lahu. Ko Allah yana taimakon musulunci da mutumin banza. Idan akwai wanda ya sha maganin bata da maganin ƙarfe, ya ce duk ku tattaro ku zo mu tafi yaƙin nan. Wallahi akwai da ƴan acaɓa, ƴan wane ne, wasu na nan ba sa ko sallah suka yi, to da su aka yi ta'aji da kuke jin labari. Idan musulunci ya tashi yaƙi, ba a cewa sai mutumin kirki. Ku tuna lokacin da aka tafi yaƙin Hunain, hadisin da mutum biyar suka rawaito daga manzon Allah, Zirr bin Abdullahi da Anas bin Malik da Abu Musa al-Ash'ari da Abu Bakra da Abu Huraira. Da aka je yaƙin Hunain, bayan an yaƙi an taho sansani, manzon Allah ya duba cikin sojojin sai ya ce wannan dan wuta ne, cikin sojojin musulmai. Wannan abin sai ta da hankalin musulmai, domin sun sani a yaƙin ba wanda ya fafata irin wannan mutumin. Sannan gashi annabi ya nuna shi da yatsa ya ce wannan dan wuta ne. To wannan magana ta sa wasu ma da dama har shakka ta shiga cikin zukatan su, kai wannan abu ba adalci. Yanzu a ce irin wannan yadda ya ƙoƙari a yaƙin nan ya kashe wani da wani, suna ce dan wuta ne, sai kai ne za mu bar musulunci. Suka fara irin wannan tunanin. Manzo Allah sai tashi ya bar su. Bayan an gama hutawa aka sake fadawa yaki. Kan washe gari da sassafe sai ga wani ya taho ya ce, ya Rasulullah, الرجل الذي قلت له آنفا إنه من أهل النار، mutumin da ka faɗa ɗazu ɗin nan cewa ɗan wuta ne, fa innahu qatala yawma shadidan, yau yaƙin da yayi abin sai ka gani, ya yi fama wajen yaƙin nan, to kan mata kuma gashi ya mutu. Manzo Allah sai ya ce huwa fi nar, zai tafi wuta ne. To wannan abin ya taɓa tada ce, ya Rasulullah, ai mutumin da kake dan wuta ne, ka ji labarin abin da ya auku da shi. Wato an ya samu raunuka a yaƙin da aka kai shi ɗaki aka kwantar, sai ya nadama. To yanzu kamar mu a ce ba mu mutuwan shahada ba, kamar mu ban mutu a filin yaƙi ba, in mutu a kan gado, sai ɗauki wuƙa sai daɗa wa cikinsa. Yana zuwa ce, to ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru. Sai manzon Allah ya miƙe tsaye ya ce musu, ashhadu anni rasulullah, na shaida muku ni manzon Allah ne, maganar da ne muku ta fara mun gaskiya ce. Ina Bilal? Bilal ya ce gare ce, je ka yi shela ka ga mutane kaf, la yadkhulul jannata illa nafsun muslima, ba mu shiga aljanna sai rai musulmi. Wa inna Allaha yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul al-fajir wa bi aqwamin la khalaqa lahu. Allah yana taimakon musuluncin nan da mutumin banza da ma mutumin da ba shi da rabo a lahira. Sai ka ga musulunci ya ɗaukaka da kafiri. Don haka faɗace faɗacen da ake so ka samu wani gurin ma har da inyamurai suna shiga a yi da su, suna taimaka wa musulmi. Da dama Allah yana taimakon musulunci da wanda ba mutumin kirki ba. Don haka kar ka ce ai sai mutumin kirki ya tsaya zaɓe shi zan zaɓa, kuskure ne. Ko mutumin banza ne ya tsaya zaɓe, matuƙar musulmi ne ka zaɓe shi. In ma dai idan mutane biyu suka tsaya, wannan mutumin banza, wannan mutumin kirki, addinin su guda, sai ka duba wanne ne a zahiri ya fi kula da addini, shi ne wanda ya kamata ka zaɓa. Allah ya samu gani. Karasa mana waɗannan ayoyi da suka rage.
إن الإنسان لربه لكنود.
Inna al-insana li rabbihi lakanud. Allah yake lallai mutum ga ubangijinsa wato da yawan butulci ne. Wa innahu ala zalika.
وإنه على ذلك لشهيد.
Wa innahu ala zalika la shahid, kuma lallai shi mutum wato mai shaida ne ma kansa akan butulcin da yake ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutumin da Allah ya baka dukiya ka taimaka wa addini kaki. Yanzu nan Allah ya saka ma Yako da alheri. Murtala Yako ko? Allah ya saka masa da alheri. Ku duba masallacin Juma'a da yake ginawa. Mutum ne ke da dukiya garin wanda zai iya wannan aiki? Suna da yawa. To Allah ya taimaka shi ya iya yi. Wato Allah ya baka arziki. Da dama mutanen suna da wadata wanda za su iya taimaka wa talakawa kuma za su iya yi. Sai dai kuma su kansu sun sani cikin zukatansu abin nan da suke ba shi da kyau.
Don duk mutumin da ya abin ƙwarai ya san yayi abin ƙwarai, duk wanda ya abin tsiya ya san yayi abin tsiya. Allah ya samu gani. Allah ya ce innal insana li rabbihi lakanud, lalle mutum mai butulci ne ga ubangijinsa. Allah ya buɗa maka, ya sauwaƙa maka hanyar rayuwa, maimakon ka ɗauki wannan dukiya ka taimaka wa addininsa. Sai kaki. Allah ya ce wa innahu ala zalika la shahidun, kuma yana shaida kan haka. Mutum ya sani in ya koma kan gadon sai kwanta ya san cewa abin nan da yake bai kyauta ba. Kana da dukiya, cikin yan uwanka akwai talakawa, akwai mabarata. Kana da dukiya a ce garin da kake ba masallacin juma'a. Kana da dukiya a ce talakawa na nan da yawa ba su da jari, ba sana'a. Wani abin takaici ne. Allah ya ce to wa innahu li hubbil khair ko
وإنه لحب الخير لشديد.
Wa innahu li hubbil khair la shadid, kuma lallai shi mutum game da son alheri wallahi mai tsanani ne, kullum buri yake karuwa. Da kana da miliyan 10 kana hangen mai miliyan 20, mai miliyan 20 na hangen mai miliyan 100, ana na ana ta gasa. Shi ne Allah yake to har mutuwa ta zo. Nan kuma wata tambaya ya ce afala ya alamu.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Afala ya alamu, shi mutum bai sani idza bu'thira ma fil qubur, lokacin da ake tada abubuwan da ke cikin kaburbura mutane kenan. Maimakon a ce man fil qubur ma, sai Allah ya nakasa daraja ta dan adam ya ce ma. Subhanallah, Allah ka sa mu cika da imani. Afala ya alamu, shin mutum bai sani idza bu'thira ma fil qubur, idan aka tone abin da ke cikin kaburbura ɗin nan ranar tashin kiyama kenan, lokacin da za ka hito ba ko banci, ka tara miliyoyin kuɗi baka taimaka wa Allah ba, baka taimaka wa addinin Allah ba, baka taimaka wa musulmai ba. Allah ya ce to ba ka sani lokacin da zaka fito kabari ɗin nan wa husila ma fi suduri, a tono abin da ke cikin kirazan ɗan adam, a fito da abubuwan da ke cikin zukatan mu waje. Inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Allah ya ce lallai ubangijin su a wannan rana mai ba da labari ne game da abubuwan da suka aikata. Allah ya sa mu samu kyakkyawan labari game da ayyukanmu, kuma Allah ya ƙara wa sarakunan mu da kuma mawadatan mu kishi na taimakon addini. Allah ya sa 'yan siyasan mu su gane cewa zamani fa ya canza, lokaci ya canza, yanzu fa addini shine manufa ta farko. Ya kamata mu gane wannan. Allah maɗaukaki ya taimaka mana kuma wajen fahimta. Allah ya ƙara haɗa kan musulmi, domin da dama abin da ke na ƙasa muke nan. Za ka samu musulmi 10 sun tsaya, kowa yana ganin sai shi, kafiri guda ya tsaya shi ke ya ci zaɓe. Allah kada ya saka mana wannan abu. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. A tambaya ta farko yana cewa assalamu alaikum. Malam, ta yi bayani game da motsa jiki sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya matsayin mutumin da yake shan ƙwaya saboda wai slimming din jikinsa ya rage ƙiba, da wanda kuma yake sha saboda jikinsa body building, jikinsa ya ƙiba?
Mutumin da ke shan ƙwaya don ya rage nauyi, ya rage jikinsa, bai yi laifi ba, in dai wannan ita ce manufar. In ma akwai laifi to yana ga wanda yake shan ƙwaya don ya yi ƙiba. Don wanda ya ƙiba zan zo yaƙi zai wahala ko?
Bismillah. Wannan yana cewa malam, ta bayani bisa ga tafsirin ka da yake cewa ƙasa za ta tona asirin kowane mutum. To idan shin a ranar kiyama ina za ta tona asirin har da zunubin da mutum ya yi ya tuba, ta ce ka yi kaza ka tuba?
Ya tuba, saboda haka in ka tona ya yi kaza kuma za ka tona ya tuba ne ko?
Tambaya na gaba yana cewa malam, akwai matsala, shin mutum yana son a masa bayani game da mace da ba ta haila, shin kuma ya halatta a aure ta?
A ƙwarai ya kamata a aure ta mace ba ta haila. Ku lura, uwar Annabi Fatima ba ta taɓa haila ba har ta bar duniya. Saboda haka halal ne a auri mace da ba ta haila.
Na'am. Wannan yana cewa menene hukuncin mutumin da abin farin ciki ya same sa sai fitar da maniyi saboda jin daɗi a Ramadan?
Wannan azumin sa bai dace ba. Tunda dai ba sha'awa wace ta sa ya fitar da mani ba, da gangan ba ne.
Ya fi da
Alhaji Guda, ciyama na wannan masallacin, yana asibiti ba shi da lafiya, mu tashi cikin addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya.